Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسلم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a shirinmu na jagoran mahajjata, shirin da yake tattaunawa akan abin da maniyaci zai yi tun daga tasowarsa gida da zuwansa Madina da kuma bayar da ibada ta aikin hajji lami lafiya kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. A wannan gaba, wannan dare, insha Allah zan yi magana akan manufofin aikin hajji. Wanda zai tattauna mana akan wannan batu, wannan gaba, shine Malam Abubakar Hamza Zakariya. Algafata malam, ni da masu kallon mu ne maka marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Algafata malam, manufofin aikin hajji, wannan wani maudu'i ne wanda mutane za su ji shi kamar to me za a ce wai akai manufofin aikin hajji. Shin Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mutum misali a wannan lokacin sama da kusan miliyan 2 a waje ɗaya a lokaci ɗaya, yare daban-daban, amma suna kiran Allah ɗaya, haka kawai ba wata manufa? Haka kawai ba wata manufa, ko ko akwai wata sirrika da manufofi da Allah subhanahu wa ta'ala yake so musulmai su cimma a wannan wajen? Shine abin da malam zai yi mana shimfiɗa akai kafin mu je yawan su, watakila ya jero mana su a lokaci ɗaya, sa'an nan mu ba abin daki daki mu ga waɗanne irin manufofi Allah subhanahu wa ta'ala ke so ya kafa a cikin aikin hajji. Wace irin shimfiɗa za ka yi mana kan wannan maudu'i?
To bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina sake jaddada sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Lallai wannan topic na manufofin aikin hajji, a larabci ana kiransa maqasidul Hajj. Wasu malamai in sun tashi suna cewa asrar.
Na'am.
Babin maqasid ilimi ne haka da malamai suka bashi abin ɗinsa suka fito da shi, sawa'un maqasid kulliya ko kuma maqasid juz'iyya na wasu ibadoji banda wasu wato ibadoji ne.
To menene maqasid kulliya da maqasid? Eh.
Wato in an ce maqasid kulliya, manya-manyan manufofi da suka sa aka shar'anta dukkan ibadu.
Eh. Na'am.
Misali kamar a ce ai manufan sallah da azumi da zakka da aikin hajji da kowace ma ibada shine wato ƙanƙan da kai ga Allah da nuna kaiwa makura wajen son Allah da biyayya wa Allah.
Mm. Mm.
Abin nan na da ya zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Ita ko ibada dama kalma ta ta'abbud mataki ne kusan na ƙarshe a cikin sunaye na soyayya.
Na'am.
Wato ka nuna sonka ga ɗan uwanka ko ka nuna sonka ga mahaliccinka.
Mm. Mm.
Soyayya dai tsakanin wani da wani, malamai sun ce yana da sunaye 10.
Mm.
To mataki na ƙarshe shine an wuce, an kai cikar soyayya kenan, har ya zama ana bauta wanda ake son sa, wanda kuma Allah shi kaɗai ake yin wannan.
Na'am. Eh. Eh. Wannan.
Akan samu soyayya tsakanin wannan da wancan, a samu at-tatayyum, at-ta'abbud, shine ƙarshe wanda bai halatta a yi shi a wani ba, ba wani wanda ake masa bauta sai Allah subhanahu wataala.
Mm. Mataki na ƙarshe, wato wanda ya fi kowane girma shine ya fi kowane girma. Na'am. Mm.
Don haka al-maqasidul kulliya na dukkan ibadu Allah subhanahu wataala ya shar'anta su ne kuma ya halicci manya-manyan manufofi, ya halicci halittunsa domin a samar da waɗannan manufofin, domin ya zama ana bauta masa a bayan ƙasa.
Mm. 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 Wato in muka ce maqasidul kulliya, manya-manyan manufofi. Mm. Eh. To kuma akwai ƙananan manufofi.
Akwai kuma ƙanana-ƙanana wanda misali za a iya samu cewa a sallah cikin manufofin yin sallah shine a girmama Allah.
Mm.
Shi yasa Ake cewa Allahu akbar, Allahu akbar a duk tanaqqulat, in za a yi ruku, in za a yi sujada, in to wannan yana cikin manya-manyan manufofi da suka keɓanci sallah.
Na'am. To.
Ana so ka rinka girmama Allah a lokacin da kake tafiya sujjada, kake nuna kaskancin ka kai shi kuma ubangijinka, har ma kalmar da kake faɗa a sujjadanka sai ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la.
Mm. Mm. Na'am.
Wato lokacin da kai kake shiga hali na kaskanci, shi kuma kana ƙara girmama shi.
Mm. To mu dawo maganar mu ta aikin hajji.
In aka zo azumi da manufanta, in ka zo to aikin hajji shi ma yana da manufan da ya keɓance shi.
Eh.
Na ce dai maluma in suna magana akan maqasid, sawa'un kulliya ko kuma juz'iyya din, suna kiransu da maqasid, suna kiransu da hikam, suna kiransu da asrar, wato sirrace-sirrace da suka sa aka shar'anta aikin hajji, wasu hikimomi ko kuma wasu fa'idoji, fawa'id ko kuma manafi' da bawa zai tsinke su bayan ya kammala ibadarsa.
Mm. Yau. Mm. Mhm. Da suka sa. Mm. Mm. To.
Su dama manafi' da fawa'id sai bayan mutum ya gama ne, ko a nan duniya ko kuma a can lahira zai je ya same su. To amma su kuma a ce kamar maqasid ko hikam, wato su ne sababin da suka sa aka shar'anta waɗannan abubuwan, ta yadda in aka yi su ta siffar da Ubangiji ya nemi a yi su kuma, to za a samu waɗancan manafi da fawa'id ɗin.
Eh. Na'am.
Don haka aikin hajji yana da maqasid da ghayat da hikam da asrar.
Na'am.
Sa'an nan kuma in an kammala shi za a samu manafi da fawa'id, wadda insha Allah cikin wannan darasin za mu tattauna a kansu.
Malam, duk fa larabci kake mana, larabci kake mana, ba dan shimfiɗa da kai mana ba da ba za mu gane komai a cikin wannan larabci da kake yi ba.
Ita Allah rufe asiri insha Allah za a
Amma dai mun gano cewa wato shi aikin hajji yana da wato sirce-sirce da hikimomi.
akwai hikimomi na shar'anta shi da kuma wadda ake samun su
Wanda ya yi shi daidai zai ci gajiyar waɗannan hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a duniya ne ko a lahira.
a duniya da kuma lahira sosai.
To alhamdulillah. To manufofin aikin hajji, algafata malam, wai malamai nawa suka yi magana akan waɗannan manufofi? Yani nawa ne manufofin aikin hajji, ko suna da yawa ma watakila ba za su, kuma nawa kake so kai mana magana a kansu?
Haka ne tabbas. A wannan halaka ɗin tabbas maluma a jiya da yau sun tattauna kan wannan topic ɗin kuma sun ba shi haƙƙinsa.
Eh. Mm. Na'am.
Allah ji kan irin su Dahalawi a littafinsa mai fa'ida, wadda ya bibbi ibadodi haka ya faffaɗi manufofinsu da makasid ɗinsu.
Na'am. Mm. Kana nufin hujjatullahi?
Hujjatullahi al-baligha a cikin littafin sannan ya faɗi hikimomi na wannan ibada.
Na'am. Mm.
Sa'annan daga baya-baya cikin maluman da wato suka tattauna kan wannan abin da kyau, suka ba shi haƙƙinsa sosai, musamman abin da ake kiransa al-maqasidul juz'iyya, akwai Allamatu as-Sa'di rahimahullah.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan bawan Allah a rubuce-rubucensa yana ƙoƙarin fito da hikimomi da suka sa aka shar'anta wannan ibadan ko wacce. Don haka da ya zo aikin hajji ita ma ya fito da wannan babin fili.
Mm.
Shi yasa bayan su kuma waɗanda suka shagalta suka dukufa kan littattafan wannan malami na ƙarshe da na ambata, Abdurrahman Sa'adi mai Taysirul Karim Rahman, su ma sun yi ƙoƙarin fito da wannan jarumi, kaman Professor Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badar, wanda ya rubutunsa na majistar don ya ambaci juhudin shi wannan malami din wajen takaririn aqidatu salaf da kuma ar-radd al mukhalifin.
Na'am. Mm. Shi. Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
To aqidan
Eh, wato tabbatar da aƙida ingantacciya ta magabata na ƙwarai da kuma yanda suke saɓawa waɗanda 'yan bidi'a da sauransu.
suka sa sosai.
Eh.
To a wannan littafin nasa da kuma tunda ya shigalta da karanta littattafansa, kasan in ka ce zaka karanta ko zaka yi rubutu kan abin da wane na ƙoƙarin yin kaza, to wannan zai hukunta ka karanta littattafansa gaba ɗaya, don a nan ne zaka fitar da ƙoƙarinsa da ƙwazo da ya bayar wajen fitar da mas'ala kaza fili da bayaninta da sauransu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Eh, haka. Eh.
To sai ya zama shi ma wannan abin ya masa tasiri a rayuwarsa ta ilimi, ta yadda kusan in ya ɗauki ibadodin nan yana faɗin hikimomi da maƙasid nasu, wadda za mu tattauna akan na aikin hajji da ya rubuta littafi su kutum ko kuma ɗan ƙaramin littafi mai suna Maqasidul Hajj, shine Professor Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badr.
Mm. Mm. Na'am.
To cikin dai wadda suka tattauna kuma kan wannan akwai Dr.
Mm. Mm.
Jamilu bin Muhammad bin Yusuf Zarewa, wadda dai gidan talabijin nan ya san shi, da wannan ma ya shine littafinsa, wadda a ciki kuma ya tattauna kan Maqasidul Hajj, ya ambato nukta guda 11.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Duk wanda ke kallon wannan talabijin ya sani. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Nukta guda 11. To amma kasancewar shi Sheikh Abdulrazzaq ya ambaci guda 15, sai na ga kamar nasan sun fi yawa, don haka za mu fi ba da ƙarfi a kai.
Mm. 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 Mm.
Kuma akwai ɗan bambanci ta yadda a nan an ambaci wani abu ko an ƙara fito da shi fili wadda a nan bai fito kamar haka ba.
Na'am. Mm.
Don haka za mu ɗan samu ƙarin ɗaya akan 15 ɗin nan, su zama kamar 16 kenan insha Allah.
Eh. Eh. Na'am.
A wannan darasin za mu tattauna a kansu.
To alhamdulillah. To yanzu idan na fuskanci maganar ka a dunƙule shine hajji yana da manufofi da malamai suka faɗa har wajen guda 16.
Malam, suna da yawa waɗannan. To amma ina jin jero mana su za ka yi mu ji su ba tare da yin sharhi ko bayani dogo ba.
Ya kuto shi ke na ko ɗaya kawai a kira sunan su.
A kira su sai mu ji su, sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya don masu kallon mu su fa'idanta a wannan lokaci.
Haka ne. To zan bi wannan umarni, amma da amin izini dan faɗi wani abu kafin kiran su ɗaya bayan ɗaya ɗin.
Yau bismillah.
Tabbas maluma sun ce mahajjaci gabanin ya yi hajji yana buƙatan ya san manufofin hajjin.
Na'am.
Saboda sanin su, yanzu ga mahajjata sun shigo Madina, wasu suna jiran jirgin su za su hau su tafi Madina, daga ba su tafi Makka.
Haka.
To a irin wannan lokaci gabanin aikin hajjin akwai buƙatan a yi irin wannan tsayuwar don a yi nazari kan waɗannan manufofi da ababen da ake so a cimma a lokacin da aka kammala ibadar.
Na'am.
Me fa'idar yin haka? Na farko, in a wannan lokacin gabanin ka zo ibada ka san manufar Allah kan shar'anta wannan ibadar, ka gano manufar, to za ka ga a lokacin da kake aikata ibadar kana ta ƙoƙari ka dace da manufarsa na shar'anta ibadar. Kar ka zo cikin ibadar ka zo kuma kana warware manufofinta.
Gaskiya. Yanzu misali in na fuskanci maganar mutum ne ya zo, daga cikin manufofin sallah akwai girmama Allah. Sai mutum ya zo gashi fa yana cewa Allahu Akbar, amma yana ta murmushinsa, yana waige-waige, yana dari, yana hankalinsa kamar ba a gaban Allah yake ba.
Ta wasa kamar ba a gaban Allah yake ba, bayan a gaban sarkin garin su shi ba haka yake ba.
Ba haka zai yi ba.
Sarki fa mutum dan uwansa, ka ga jikinsa yana rawa, yana bari, yana makyarkyata.
Kaga wannan karkarwar da yake yana nuna girma, yana ji har zuciyarsa cewa a wanda yake gabansa yana da girma.
Sosai, yastash'ir yastash'ir.
To kaga kenan wanda yake aikin hajji ya kamata ya rinka tabbatar da manufofin waɗannan aikin hajji lokacin da yake aiki.
Allo. To kaga ta yaya kuma zai yi hakan? Sai in ya san su gabanin ya zo zartar da su.
Sai ya san su.
Sa'an nan kuma tunda wasu makasid ne, wasu kuma wato manufofi ne na Allah na shar'anta wannan ibadar. Allah ya nufi kaza lokacin da ya shar'anta ibadar, ta yadda idan da mutum zai yi ibadan kuma sai ya zama bai haifar da ko bai samar da manufanta ba, to wannan ibadar da ita da babu ita kusan duk ɗaya suke. Ga manufar da yasa aka ce a yi ibadar, shi sai ya yi ibadan sai kuma ya warware manufar. Yanzu mu ɗauki aikin hajji ɗin. Babbar manufa ta aikin hajji a yi ta haƙiƙin tauhidin Allah, kaɗaita Allah a cikin aikin hajji, a kaɗaita Allah a cikin aikin hajji.
Haka.
To wani sai ya zo sai irin na mushrikai a lokacin jahiliya, maimakon ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik innal hamda. To in ya zo in yi wannan din sai ya ce to illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak.
Kaga wannan haka 'yan jahiliya suke yi.
Haka mushrikai suke, hadisin Imam Muslim. Sun zo suna cewa ya Allah, mun amsa maka za mu yi aikin hajji, kuma muna cewa ba ka da wanda za a tara shi da kai cikin nufanka da wannan ibadan sai guda ɗaya. Kaga ta haƙiƙin tauhid, tabbatar da tauhidi ga Allah, suka ce sai dai guda ɗaya wanda shi ɗin ma kuma kai ne ka mallake shi da abin da ya mallaka.
Bai. Amma dai za mu tara shi da kai.
Amma kuma za mu haɗa yau za mu yi don mu jiyar da shi daɗi, saboda shi ba muna ga Allah mu ne ƙarami.
A'uzubillah.
Sa'an nan muna nufanka muna nufansa da wannan ibadar da za mu yi.
Wannan ba su tabbatar da manufofin aikin hajji.
Aikin hajji ba. Yanzu mutum ne ya zo aikin hajji, maimakon in ya zo yin yanka na hadayansa ko fidiyansa yi don Allah, shi kenan sai ya yi don wani shaidani ko don wani gunki yanka. Bayan ana yin ta fasalli li rabbika wanhar, li rabbik kenan shi ma, ko ya kira ya yi yanka.
Ko ya kira Shehu Ɗan Fodiyo.
To kaga a cikin ibadar tasa ya yi ƙoƙarin warware manufa mai girma daga cikin manufofin wannan ibada, wanda shi ne ma manufa na farko misali.
To kaga da matsala. Yanzu akwai wanda zai je, Allah ya kiyaye, bokan sai ya bashi sa'a. Sai ce to amma sai ka je ka yi aikin hajji tukunna wannan buƙatar taka za ta biya, sai ka je.
A can ɗin in ka je ɗakin Ka'aba kai sallah da rashin tsarki, kai sallah da kashi a jikinka, kai wato a gaya masa wasu abubuwan da zai yarda da shaidan ya zo ya yi su a jikin ɗakin Ka'aba.
Subhanallah, a'udhu billah,
A ce in yayi wannan ne to in ya je kaza kuma manufarsa za ta cimma.
a'udhu billah. Kaga bai tabbatar da manufar aikin hajji ba, ya haɗa Allah da wani a ciki.
To kaga abin da ya sa na kawo wannan yar gabatarwan, yana da kyau mahajjata su tsaya su gane manufofin ibada gabanin yin ibada ta aikin hajji din da ta sallah da ta azumi kowanne.
Ba iya aikin hajji ba, kowace.
Yanzu azumi, Allah subhanahu wataala ayan azumi ƙarshe sai ya ce me? Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. To idan mutum ya yi azumi sai bai haƙƙaƙa takawa ba, bai samar da wannan manufa ta takawa ba, yana azumin yana yin masha'ansa, sai a ce ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man lam yada'a qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Kaga idan mutum Yayi azumin sai kuma yana zancen ƙarya, yana aiki na ƙarya, yana yin wannan laifin, yana yin wancan. Kaga azuminsa bai hana shi sabo ba, bai sa ya samu takawa ya nisanci sabawa Allah ya kuma bi umarninsa ba.
Mm.
To har Annabi sallallahu alaihi wasallam ce irin wannan Allah ba shi da bukatan ya bar cin abincinsa ko shan abin shansa, yana wahalar da kansa.
Ya ta shan ƙishirwar shi, yani ba Allah ba son ƙishirwarsa da yunwarsa.
To haka wanda ya zo aikin hajji bai cimma manufofin da Allah ya nufa da aikin hajji ba, bai cimma manufofin da suka zo daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Aka ce inna maj'il tawafu bil baiti wa bayna safa wal marwa wa ramil jimar li iqamati dhikrillah, tsayar da ambaton Allah. Wani ya zo yayi dawafin sa, yayi sa'ayin sa, ya je yayi jifa, yayi komi, duka bai ambaci Allah ba a cikin duk waɗannan ibadodi.
Mm.
Sai a ce ai ba mujarradin jifan shi ake so ko kuma kewaye wannan duwatsun ko kuma kewaye ɗakin Ka'aba shine maƙasudin kaɗai ba. A'a, waɗannan wurare ne da aka ce kai bauta wa Allah, wadda kuma a lokacin bautan ana so zuciyanka ya zama yana allake da Allah.
Eh.
Domin cikakken zikiri shine zikirin da ya zama ya taso daga zuciya kuma ya hada da harshe. Wato zikiri kala, malamai suka ce mataki uku ne. Akwai lokaci da mutum yana zikiri zuciyarsa tana wani amma harshensa yana ta ambato. Wani lokaci kuma zuciyar ne take ta tuna Allah, bai ce komai da bakinsa, amma tunaninsa na awa ɗayan nan ko minti 30 ɗin nan duk akan Allah ne, akan lahira ne, akan duk wannan ya shiga cikin ambato.
Mm. Mm.
To amma cikakken ambaton Allah da aka ce an shar'anta duk waɗannan shari'o'i na su ɗawafi, na su jifa, na su safa da marwa da sauransu don tsayar da ambaton Allah ne, shine ambaton Allah da aka yi shi da harshe wanda kuma ya bubbugo daga zuciya.
Mm. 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 Zuciya. To malam, yanzu fa masu kallon mu sun ƙagau su ji manufofin nan, saboda ba a cika tattauna su a majalisai da yawa ba.
To Allah tsakani da Allah,
Sun ƙagau su ji menene wai manufar aikin hajjin nan.
haka ne.
A ba mu su algafata malam a dunkule.
Ɗaya, biyu, uku. To shikenan, malamai suka ce manufofin ga su kamar haka. Na farko daga cikinsu shine tabbatar da tauhidin Allah, tahqiqut tauhid, da kuma barranta daga kishiyan tauhidi, shirka.
Mm. Ɗaya kenan. Na'am. Na'am. La sharika lak, la sharika lak da yawa a cikin aikin hajji.
Albara'atu sosai ya zo cikin sa'an nan, da kuma alkhulusu min.
Na'am.
Ba wai kawai ana neman mutum ya barranta daga shirka ba ne, ya ce ni kan na yi a tofin alatsi ne wa shirka, ba ni ba shi, ya faɗa haka da bakinsa kawai ya ce ya yi bara'a.
Mm. Mm. Eh.
To akwai bukatan kuma a shi a rayuwarsa gaba ɗaya ta bauta wa Allah a samu khalusa minhu, ya toɓu babu shirka tare da shi a cikin aikinsa. Kar ya ce ya barranta da mushrikai, sai ya zama kenan ana bukatan tabbatar da tauhidi.
Ba iya baki ba.
Tauhidi kuma ba zai tabbatu ba sai in an samu barranta daga kishiyarsa da kuma toɓuwan bawa daga shirka.
Wannan shine na farko.
Na farko.
Na'am.
Na biyu daga cikinsu
Mm.
akwai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan ya kamata su zama kusan guda.
Koyi na biyu, wato manufa ta biyu, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A cikin na farkon can kuma tabbas akwai maganar ikhlasi, tunda aka yi maganar tahqiqut tauhid, to batun ikhlasi, nufan Allah shi kadai da aikin hajji din yana tare da shi.
Mm. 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 Na'am.
Na biyu kuma sai a ce koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan su suka fi muhimmanci, su suka fi girma.
Na'am.
Sauran wasu za su zama maqasid ne, wasu kuma wato manufofin ne, wasu kuma kaman fawaid ne da hikam, hikimomi
Eh. Na'am, hikimomin da suke cikin aikin hajji. To a ba mu su hikimomin.
da kuma fa'idoji da ake tsinka.
Eh.
Yana daga cikinsu wato alfauzu biridallahi ta'ala wan najat min narihi. Wani abin da yake nufi shine mutum ya rabauta in yayi aikin hajji din, a ce daga ƙarshe dai yayi aikin hajjin ta yadda Allah yake so, aikin hajji mabrur, wanda daga ƙarshe zai zama ya samu ya rabauta da yardan Allah.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ba wai ya aikin hajji daga ƙarshe ya samu sunan Alhaji ba. Kawai a ringa ce masa Alhaji.
Ya zama ya samu yardan Allah, Allah ya yarda da shi sakamakon aikin hajjinsa, kuma ya tsira daga wuta.
Shikenan ba ya zama ya tsaro. Wannan shine na uku. Na uku kenan.
Wannan na uku kenan.
Mm.
Na huɗu, tahqiqu taqwallahi azza wajal. Aikin hajjinsa ya zama ya haifar masa da bin dokokin Allah da kuma nisantan hanin Allah.
Tsoron Allah. Na'am. Na biyar.
Na biyar, tsayar da ambaton Allah, iqamatu zikrillahi ta'ala.
Na'am.
Na shida, ƙarfafa imani, a ce aikin hajjinsa da yin nan ya ƙara ƙarfafa masa imani.
Na'am.
Na bakwai, wato zurfafa istijaba, amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala kiransa.
Mm.
Ya kira ka aikin hajji ka zo, to bayan ka yi aikin hajji ya kira ka sallah gabanin haka, ya kira ka azumi, to a ce aikin hajjin ya taimake ka ka zurfafa lamarin amsa wa Allah ga dukkan kiran da ya maka, saboda istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Mm. Ya zama maka hanya. Eh, gaskiya ne. Duk wasu kira-kira da wasu. Na'am. Ya yi kyau. Ya yi daidai.
Yana daga ciki shuhudu manafi'il hajjil azima, samun wato manufofi, amfanoni na aikin hajji masu girma.
Mm. Eh.
Ana samun amfani, wasu amfani ne na duniya, wasu kuma amfani na lahira.
Na'am. Mm.
To a ce da ka zo ɗin ka samu Amfani da ake samu ko wani haɗuwanka da malamai, ka ji fatawa a wajen su malamai na duniya da sauransu.
Eh. Gaskiya ne. Mm.
To za mu dai ambaci wasu abubuwa akan wannan gaba ita ma insha Allah.
Eh.
Na takwas, aikin hajji yana tuna mana halin annabawa.
Wannan shine na tara.
Na tara ko?
Eh.
Da kuma waliyan Allah salihai waɗanda suka yi aikin hajji. Za mu ga wasu abubuwan da muke a lokacin aikin hajji, wasu abubuwa ne da annabi wani yayi kaza, annabi wani yayi kaza.
Eh.
To a lokacin duk za mu tuna yadda suka yi waɗannan ibadan, sa'an nan kuma mu ma mu yi koyi da su a lokacin da muke wannan ibadar, mu ji kuma mun ƙara son su.
Mm. Gaskiya. Na'am.
Na tara kace ko?
Eh.
Zai zama to na 10 shine saba wa mushrikai cikin ayyukansu da kuma batansu, mukhalafatul mushrikina fi amalihim wa dalalatihim.
Na'am.
Shine irin abin da na ambata ɗazu cewa mushrikan Larabawa nan ko a talbiya suna ce illa sharikan huwa lak.
Mm. Ga yanda suke ɗawafi, mu ga yanda muke.
Za mu ambaci abubuwa da yawa, za mu sosai.
Ga yanda suke talbiya, mu ga yanda za mu yi.
Na 11, tuna lahira.
Mm.
Yadda aka haɗu a arfaɗin nan, to haka za a haɗu gaban Allah. Za mu ambaci wuraren da za su tuna mana lahira a aikin hajjin mu.
Ah, na'am.
Aikin hajji ya tuna mana lahira.
Na'am.
Na 12, tabbatar da yan uwantaka ta addini.
Mm. A wannan gaskiya wato a fili yake.
An fito min kulli fajjin amikin, an haɗu yarurruka mabambanta, amma kuma Ubangiji ɗaya kawo mu, ibada ɗaya muke yi, manufofinmu ɗaya ne, abin neman mu ɗaya ne da sauransu.
Amma kam an uwa ɗaya uba ɗaya ko faɗa ba za ka ji ba. Ga ƙaunar juna.
Duk za mu zo mu ambaci wasu abubuwa akan haka.
Mm, gaskiya. Na 13.
Na 13, aikin hajji yana tarbiyyantar da mu kan halaye masu girma, su haƙuri, su kaza su kaza.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A
Za mu zo kar a zo a shiga cunkoso mutum ya kai elbow, ya kai naushi ko akwai haƙuri.
gaskiya ne. Ah, gaskiya.
Aikin hajji yana koya mana halaye masu kyau.
Eh.
Na 14, aikin hajji yana koya mana rayuwa akan matsakaicin yanayi, wato abin da ake kiransa wasatiyya, tahqiqul wasatiyya.
Na'am. Na'am.
Kar mutum ya wuce gona da iri, kar mutum ya gajarta al'amarin addininsa.
Eh.
Za mu ya zama tsakaitawa.
Eh, zama tsakiya. Mm, mm.
Tsakaitawan kuma shine bin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shine tsakiya.
Za mu yi bayanin yadda aikin hajji yake koyar da haka insha Allah. Na 15 shine jin mutum ya ji a jikinsa, ji na jika ko na wato minna da baiwa da Allah ya yi wa bayansa.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To na ce na 16 wadda za mu ɗauka a littafin Dr. Jamilu bin Muhammad Yusuf Zarewa shine tsayar da addinin musulmai da halinsu da kuma duniyarsu, da addini da duniya.
Eh.
Aikin hajji yana koyar da mu wannan.
Eh.
Ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyaman linnas.
Na'am.
Waɗannan dai su ne kaman abu guda 16.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To ai kamata yayi a fara da babban ciki. Shi ne wato tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidin nan da shi kowanne annabi ya fara. Kuma sa'an nan Alƙur'ani ma da shi ya fara umartar wato mutane cewa ya annasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Yaya aikin hajji zai koya mana tauhidi a taƙaice malam, saboda ga masu kira nan suna ta kira, ga lokacin mu kuma ba shi da abin nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Eh.
To shikenan, wannan nukta ɗin mai muhimmanci da kuma yadda aikin hajji yake koya wa mutane tabbatar da tauhidin Allah da kuma barranta daga kishiyan tauhidi wato shirka, da kuma toɓuwan bawa daga shirka.
Shi na'am. Mm. Mm. Mm.
Lallai idan muka kalli nassoshi, ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi bayanin aikin hajji, za mu ga ana maganan a lamarin aikin hajjinmu ana neman mu samar da haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In ka kalli ayoyi, ka tara ayoyin hajji da hadisan hajji, za ga cewa ana ta maganan tauhidi ɗin nan.
Mm. Mm.
Farko mu fara kallon hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu an, wadda a cikinsa ya siffanta siffar aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Aikin hajji. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Jabir da ya zo yake siffanta aikin hajji wa ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce fa ahallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bit tauhid, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak.
Mm. Bitauhid.
Wa lazima rasulullahi sallallahu alaihi wasallam talbiyatahu.
Kai. Eh.
To kaga a wannan hadisi Jabir dan Abdullah, hadisi ne cikin Sahih Muslim lambansa 1218, 1218, lamban hadisin kenan 1218.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To a wannan hadisin wadda dogon hadisi ne, an siffanta aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga fitansa daga Madina har zuwa lokacin da ya kammala aikin hajjinsa.
Sallallahu alaihi Mm. Na'am.
Kawai dan abin da zaka samu a wani hadisin daban wanda ba wannan bala Allah batun dawafin bankwana da dan mas'ala ɗaya biyu uku haka wanda ba su zo cikin dogon hadisin nan ba.
Na'am.
In ka duba hadisin za ga shafi wajen biyar, shafi huɗu gwargwadon da girman littafi.
Mm. Mm.
Ya fi ayatul daini, aya da tafi kowace tsayi a cikin Alkur'ani, ya fi ta tsawo.
Mm. Ya fi ta tsawo.
To wannan hadisin Farko farkonsa Jabir ɗan Abdullahi yana faɗa wa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da aka fita miƙatin Zulhulaifa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga sautinsa, ya yi ihlali, ya nuna cewa ya shiga cikin ibadan aikin hajji, kuma sai ya faɗi kalmar tauhidi, wato an fara aikin hajji da tauhidi.
Na'am.
Fa ahalla bit tauhid, ya ce me?
Na'am.
Labbaik Allahumma labbaik, ya Allah na amsa maka. Wannan kalma ta labbaika in mun zo batun istijaba za mu ba da bayani akan ta.
Mm.
Na amsa maka bayan amsawa, istijabatan ba'da istijaba.
Mm.
Na amsa maka ya Allah bayan amsawa. Yace labbaika la sharika laka, na amsa maka ya Allah ba ka da abokin tarayya. Yanzu aikin hajjin nan da zan yi ba zan tara ka da kowa cikinsa ba. Amsawar da zan yi ba zan amsa maka kuma na amsa wa wani gunkin daban ko kuma wani abin bautan daban ba. A'a, ni kamo kai ɗaya nake amsawa. Sai ya zama nan la sharika lak. Dama mun ce manufan nan shine tabbatar da tauhidi da kuma barranta daga kishiyan tauhidi shirka da kuma tobuwa daga shirka. To a nan Jabir ya ce a halla bit tauhid, ya kawo lafazin tahqiqut tauhid.
Tauhid.
To a cikin talbiyar kuma wadda a cikinta ne yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ihlali bi tauhid, sai ya kawo kishi a cikin, sai aka kawo kishiyan tauhidi wato shirka.
Gaskiya.
Yace ya Allah na amsa maka kuma kai ɗin nan la sharika lak, ba ka da abokin tarayya wanda zan tara ka da kai da shi a cikin amsawar tawa.
Mm.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka, sai ya sake maimaita la sharika lak, ya Allah ba ka da abokin tarayya.
Duk wannan tauhidi ne.
Duk tauhidi ne. Malamai suke cewa nan farko la sharika lak da na biyu, shi wannan na farko yana da alaka ne da labbaika da aka ce labbaika ya Allah na amsa maka.
Mm. Mm.
Dama Allah idan ya nemi bawa yayi abu ana so ya amsa, kamar yadda Allah ya ce istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Mm.
Da Allah da manzonsa idan suka ce ku yi kaza ko ku yi kaza, wannan abin shine abin da zai raya ku a duniya kuma shine abin da zai sa ku samu ingantacciyar rayuwa a kiyama.
Mm. Na'am.
Kenan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu zuwa gare shi ko muka samu an kira mu cewa mu aikata shi a Qur'ani, to wani abu ne da zai raya mu ingantacciyar rayuwa a duniya, haka kuma rayuwa da daɗa a lahira. To aikin hajji sai aka ce ya Allah na amsa maka kuma ba zan tara ka da wani cikin amsawar ba. To wannan yana da alaka da aikin mutum, shine ake kiransa tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya.
Mm.
Kenan ya Allah zan maka tahqiqut tauhid ta ɓangaren uluhiyya, ba zan tara ka da wani ba, ba zan maka shirka a ciki ba.
Mm. Haka.
Sai kuma na biyu da aka ce innal hamda wan ni'mata laka wal mulka, waɗannan abubuwa guda uku aka ce dukkan yabo, cikakken yabo ya Allah naka ne, dukkan wata ni'ima da aka samu a wajen wata halitta, Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik famink.
La wahdak. Shi ma wahdak ya ce la sharika lak.
Duk wata ni'ima, la sharika lak.
Mm.
Ba wata ni'ima da zan waye gari ko na yi yammaci cikinta ko wani daga cikin halittun Allah face daga Allah ne shi kaɗai. Shine innal hamda wan ni'mata, sai aka ce lak.
Mm. Haka.
Na ya Allah kai ni'iman kai ɗaya. Sa'annan wal mulka, mulki ma duk abin da ka gani a cikin sama ko ƙasa, da wanda baka gani ba ka ji labari, da wanda ma baka ji labari ba, duk Allah shi ya mallake shi. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. To waɗannan abubuwa guda uku suna da alaka da tauhidur rububiyya. Su ma bayan an ambace su sai aka ce la sharika lak. Wato wannan uqiru wa a'tarif a cikin zuciya na tabbatar cewa kai ne ka cancanci cikakken yabo, kai ne mai ni'ima ga dukkan bayi, kai ne ka mallaki dukkan komi ya Allah.
Kaga
Na tabbatar cewa ba ka da wanda ya taya ka mallakan waɗannan abubuwan ko kuma ya samar da su ga bayi ko kuma ya cancanci a yaba masa. Kaga wannan ta ɓangaren rububiyya, wancan kuma ta ɓangaren uluhiyya.
gaskiya. Alhamdulillah.
Sai ya zama aikin hajji tun a farkonsa an gina shi ne akan tauhidi, akan labbaik Allahumma labbaik.
Uluhiyya duka an tabbatar wa Allah akan tauhidi. Gaskiya.
Shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya saba wa mushrikai wadda su a zamanin jahiliya in sun zo aikin hajji, tabbas ba shi ya fara aikin hajji ba, sai dai manufofin hajjin da ya zo da shi ya bambanta da manufofin hajjin da su suke yi. Su in sun zo yin labbaik Allahumma labbaik sai su ce me? Labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. Suka ce baka da abokin tarayya sai guda ɗaya, sai sharik wanda shi din ma naka ne kuma ka mallake shi da abin da ya mallaka.
Waye mara wayo ke.
Wayan marwaya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu qad qad yakfi yakfi, ku daina wannan talbiyar, ku koma talbiya ingantacciya mai tauhidi.
Mm.
Kenan a nan akwai bara'a daga me?
Mm.
Shirka wadda suke yi tun a cikin talbiyarsu, tun a cikin talbiyarsu.
Mm.
Shi kuma wannan hadisin shi ma Imam Muslim ya kawo shi, wato na kisan mushrikai.
Wato bara a raba hanya.
Ya raba hanya, na barranta da ku, na raba hanya da ku.
Akwai raba hanya da na raba hanya da. Mm.
Shi lambar sa sai Muslim 1185.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wailakum qad qad, bone ya tabbata akan ku, tir ɗinku, Allah wadaranku, ku hannu, ku daina wannan shirka din, ku daina wannan shirka.
Haka. Mm.
A taƙaice baranta daga su.
Mm.
To bayan kuma an yi talbiya tun a lokacin miƙati, wanda ko ma'ananta ya kamata Alhaji tun yanzu ya gane cewa talbiyar na fatan da ɗora shi ne akan tauhidi da kuma barranta daga shirka.
Mm.
Don haka sai ya yi ƙoƙari cikin aikin hajjinsa kar a samu wasu abubuwa na shirka, kar a samu abin da yake warware tauhidi.
Mm. Mm. Mm.
To haka zai yi ta tafiya ya bar miƙatin nan, yana kan hanya yana ta maimaita la sharika laka, la sharika laka a cikin talbiyar.
Har sai ran sallah fa malam za a yi ta yi.
Haka za a yi ta yi. To don haka kar a zo kuma a cikin ibadar a aikata wani abin da ke warware tauhidi.
Tun 8 ga wata har 10 ga wata ana ta talbiya.
Haka za a yi ta yi. Kuma yanzu ɗakin Ka'aba in muka zo muna ɗawafi, ai ba wai muna yin bauta ne waɗannan duwatsun da aka gina na ɗakin Ka'aba ba.
Mm. Na'am.
Muna bauta falyabudu hadhal bait, aka ce a'a, rabba hadhal bait, ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin.
Rabba. A'a, rabba.
Shi ɗakin Ka'aba an mayar da shi sha'ira ne, yana daga cikin sha'airillah. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Akwai wuraren da wurare ne na addini na girmama Allah, in an zo wajen ana so ka ƙara girmama Allah. So wuri ne da aka tanada don ka yi wannan ibadar, amma ba wa ɗakin za ka yi ibadar ba, za ka yi ne wa Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa Umar radiyallahu anhu da ya zo sumbantan ɗakin Hajarul Aswad a jikin ɗakin Ka'aba ya ce inni la'alamu annaka hajar la tadurru wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk.
Eh.
Yace na san kai dutse ne, don haka ba wa ɗakin ake bauta ba.
Ƙarsa mana hadisin nan.
Yace baka cutarwa baka amfanarwa, na san Ubangiji shine mai amfanarwa.
Na'am. Mm.
Haka kuma in kaga cuta ta samu mutum, Allah shi ya kaddara masa.
Walaula.
Ba don na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan wannan dutse ba, da ban sumbanta ba. To kaga wannan yana nuna shi yana yi ne a matsayin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Allahu akbar. Ya nuna cewa dutsen Ka'aba da Hajarul Aswad da ma wajen jifa da kuma waje ne na bautar Allah subhanahu ta'ala, amma ba su ake yi wa bautar ba.
wajen Arfa da Mina da Muzdalifa duka ba wasu ake bautan ba, ana bauta ne wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaga duk wannan yana nuna mana yadda aikin hajji ke koya mana tauhidi da kaɗaitar Allah.
Tauhidi, tauhidi. Sa'an nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi harama, yana kammala haramansa a miƙati kenan, sai ya ce Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'a.
Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake roƙon Allah cewa ya Allah, ka sa na yi aikin hajjin da ba riya a ciki, kuma ba wai na yi ne don mutane su ji su ce na yi ba.
Su ce min Alhaji shikenan shikenan. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa wato tabbatar da tauhidi, yana roƙon Allah ya bashi aikin hajjin da babu riya a cikinsa, babu kuma wato mutane su ji yayi su ambata.
Mm. Mm.
To kaga a yau wanda zai yi aikin hajji da nufin ko ya samu suna ko don riya ko don sum'a, kaga wannan yayi baran-baran da tabbatar da ikhlasi da tauhidi na Allah cikakke.
Mm.
Wannan hadisin Imamu Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi. A taƙaice in muka kalli aikin hajji tun daga farkonsa har ƙarshensa, za mu ga cewa dukkan ayyukan da aka shar'anta tun daga harama, bayan haraman da kuma addu'an da mutum zai yi irin wannan har ya je yi dawafi, muka ce ba ɗakin zai yi bauta ba, zai yi bauta ne wa ubangijin ɗaki.
Mm. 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 Mm.
Haka kuma a zo a yi Safa da Marwa, haka a tafi Mina, a tafi Arfa, a tafi Muzdalifa, duk waɗannan ayyukan da za a yi gaba ɗaya wajibi ne ya kai Alhaji ka zama ka gina su akan tauhidi da ikhlasin Allah da ikhlasi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Muna roƙon Allah ya azurta mu da haka ne.
To amin. To jazakallahu khairan. Wannan shine wasu abubuwa kaɗan da za su koyar mana cewa aikin hajji an gina shi ne domin a tabbatar da wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Tauhidi da ikhlasi
To abin da ya shafi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, waɗanne abubuwa ne a hajji da suke koyawa Alhaji cewa wajibi ne fa ya ringa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne, tabbas batun tauhidi da ikhlasi shine abin da malamai suke ce masa kaman wato sharaɗi na farko na karɓan ayyuka.
Mm. Mm. Mm.
Idan da mutum zai yi aiki sai ya zama ya yi baran-baran da tauhidi, babu ikhlasi a cikinsa, to shine aikin da Allah zai ce yake faɗa a kansa, wa qadimna ila ma amilu min amalin. A kiyama za a halarto da ayyukan da masu shirka suka aikata, masu wato aiki ba ikhlasi suka aikata, za a halarto da shi sai a sanya shi ya zama ƙura a bar shekewa, ba zai amfanar da wanda ya shi ba.
Mm. Subhanallah. La hawla wala quwwata.
Shi yasa wani hadisi ya nuna cewa ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Hadisi na kudusi. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce aina alladhina kuntum tura'una lahum fid dunya izhabu, zai ce ku tafi wajen wanda kuke yin aikin, ina waɗanda kuke yin aiki don ku nuna musu a nan duniya.
Mm. Wancan baka fassara mana shi ba. Ana aghna shuraka.
Ai ya kuto wancan hadisi na kudusi din, Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa yana cewa ni ne mai wadaci, idan ka tara ni da wani ya zama ka nufe ni a lokacin aiki, ka nufi kuma wani.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Idan mutane suka haɗu akan abu, to ta yiwu ya zama wani ya ce ya wadata, shi baya buƙatan wani abin da aka yi tarayya a kansa a bawa ɗan uwan nasa.
Na'am. Mm.
Ta yiwu kuma ya ce a shi ma a kasa a bashi rabonsa.
Mm.
Haka dai shuraka'u suke, wanda suka yi kamfani ko suka haɗu kan abu.
Mm.
To Allah subhanahu wa ta'ala in dai kai ka haɗa shi da bayinsa, ka nufe shi, ka nufi bayinsa da wata ibada, zai ce to ni kam a cikin waɗanda aka tara su to ni wadatacce ne, ba na buƙatan aikin da za a nufe ni kuma a nufi wani na. Don haka duk wanda ya aiki ba don ni ba, ya je wajen waɗanda ya yi aikin don su, ya nemi ladansa a wajensu.
Subhanallah. Shi wadatacce ne suna. Mm. A ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka gabatar a nan akwai wani bawan Allah da ya ba da wani misali. Wai mutum ne yake da miliyan 100 da motoci ba iyaka. Sai kuma ga wani wanda shi talaka ne, ba shi da cin yau ba shi da na gobe. To sai aka samu mutum na uku ya gina gida na ƙasa ɗaya ɗaki biyu tal. Sai ya zo ya samu wannan mai kuɗi ya ce masa to ga na gina gida kuma ina ganin cewa me za ka ɗau ɗaki ɗaya, shi kuma wancan shi ma talakan ya ɗau ɗaki ɗaya kyauta na baku. To kaga ya ce wannan ai sai ya ce reni ne ma wannan. Wanda zai ce ba na so. Ya za a kai ka san yadda nake da matsayi haka zo. Walillahi almasal a'la, Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka ga kowane irin buga misali, amma dai idan aka abin da kake so ka nuna mana in na fahimta shine duk abin da aka haɗa Allah da wani to Allah baya so.
Sosai sosai.
Ya wadata da wannan abun ko menene shi, shi kaɗai ke so ma.
Sa'an haka ne.
Eh.
Wannan misalin kuma da ka buga, ai Allah ya ba mu wani misali wanda ya yi kamata wata fiskan da irin wani ɗin a ƙur'ani.
Mm. Mm. Eh.
Yana nuna cewa ku haka mawadata da bayinku,
Mm.
mutum da bawansa, ga bawansa wadda yana jin wai shi ya mallaki wannan ɗin, wadda shi wannan ɗin bawa ne, shi ma wannan ɗin bawa ne, duk bayin Allah ne.
Mm. Gaskiya ne. Eh.
To amma shi bawan naka ya ji cewa abubuwan da ka mallaka ya yi tarayya da kai.
Mm. Gaskiya ne.
Shin su shugabannin jagorori mai bawan yakan gamsu da irin wannan?
Subhanallah. Subhanallah.
Ba sa yarda da irin wannan.
Ƙwarai, ƙwarai.
To in tsakanin shugaba na cikin mutane da bawansa mutum ba zai yarda ya yi tarayya da shi cikin abubuwa ba, to ta yaya kuma bawa zai yi tarayya da mahalicci?
Mm.
Ina ga a cikin suratul Nahl ne ko?
Subhanallah. Eh, ya ce ko fama antum ko farkon ayat biradi rizqihim ila ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa afa bi ni'matillahi yajhadun.
Fahum fihi sawa afa bi ni'matillahi. Sosai sosai. Cikin wannan ayar kusan wancan misalin dama malamai in sun kawo shi sai kuma su ambaci abin da ka ambata ɗin nan, walillahi almathalul a'la.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Irin wannan misalin tabbas ana buga shi ne don a kusantar da fahimta wa mutane su gane ga wani mai motoci kamar dubu, kamar gidaje dubu cikin mutane, ga wani kuma mai gida guda ɗaya mai ɗaki biyu, ya ɗauko ɗaki ɗaya ce ya ba a wani talaka wanda ba shi da komi, ɗaki ɗayan kuma ya ce ya ba a wannan, wato ya tara su su biyu wajen ba su wannan abin ɗin.
Gaskiya. Mm. Eh. Eh. Mm.
Shi wancan ba zai karɓa ba, zai ce a je wajen wancan.
Ba na to muna magana akan bin annabi mun dawo kuma dai ikhlas.
Dama abin da ya sa aka kawo wannan ɗin, batun ikhlasi shine sharaɗi na farko na karɓan aiki.
Eh.
To sharaɗi na biyu kuma shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Na biyu kuma na'am sallallahu alaihi wasallam. To me zai nuna mana bin manzo Allah a cikin ayyukan hajji Allah gaba ta
Haka ne, dangane da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin hajji da kuma yadda aikin hajji yake yin ta'amiqu littiba li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zai ƙara zurfafa maka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Dama dai musulmi zaka samu yana ƙoƙarin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma in har ya zo aikin hajji ya sa a ransa cewa aikin hajji zai ƙara sa masa, zai ƙara zurfafa masa wannan ma'anan a kwakwalwarsa da zuciyarsa da jikinsa, ta yadda in ya koma gida za a samu rayuwarsa ta canza, har a sallansa zai ƙara koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikin wato zakkarsa.
Mm. Ta yaya za mu gane? Eh. Da annabi komai yanda annabi don zai ce ya shek ya annabi ya jifa, malam ya annabi ya hadaya, malam ya to haka sauran ya annabi ya sallah, ya annabi komai.
Sosai. To in ya koma
Na'am.
to wannan kenan. Kuma na biyu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su ne suka yi aikin hajji din tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da suka fita miƙati.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A hadisin Jabir radiyallahu an Ya bayyana mana yadda suka kasance gaba ɗayansu, wadda suke ta gaba da wadda suke ta baya da wadda suke ta hagu da wadda suke ta dama.
Mm. Eh.
Kowa dai kullun yuridu an yaqtadi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya'mala mithla amalihi.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin hajjin nasa ai yake ta cewa lita'khudhu anni manasikakum.
Na'am. To amma baka fassara mana wancan magana ta sahabbai ba.
Duk zan hada in fassara su.
Yawwa, eh.
Na farko waccar magana su sahabbai, shi Jabir da ya tashi siffanta su ya ce in ka kalli gaba gare ka da baya gare ka da dama da hagu, duk rakib ne, da masu tafiya a ƙasa da kuma wadda suke sama.
Eh, na'am. Eh. Eh. Duk sahabbai ne. Mm.
An fito maza da mata, yara da manya, kai har da masu cikin da ciki ya tsufa tukub.
Amma sun taho ga wannan ayari na manzon Allah.
Shi yasa matar Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu aina ta haifi ɗanta wanda aka sanya masa Muhammad ibnu Abubakar As-Siddiq, ta haife shi a miƙatin Zulhulaifa, saboda an kwana ɗaya kafin ma a yi komi a yi nisa,
Kafin ma a fara, kafin ma a fara, kafin ma a watakila a yi harama ko
kafin a yi harama. Shi yasa da aka zo harama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata istathfiri bi thawbin waghtasili, ya ce wa ahrimi, ya ce ta yi wanka, ba wai wankan nan zai kawar mata da jinin nifasi ba, a tana cikin nifasi, amma akwai buƙatan ta yi wanka don ta kawar da jinin da ke jikinta, sai kuma ta samu tufa, sai ta yi abin da ake kiransa kunzugu, ko yadda mata a wannan zamani in haila ya zo musu ke amfani da fat fat haka ta sa ta hana zuban jini.
wa ahrimi. Mm. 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 Mm.
Don haka ta yi haka, sa'an nan ta yi harama.
Haka.
Amma in an je Makka nan kuma ba ta yi dawafi ba har sai an to a nan muka samu kuma hukuncin mace da take da ɗa in ta zo miƙati sosai.
Kaga wata hikima, wani hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ke.
Da aka je kuma can za a shiga Makka,
Duk abin da zai rayu faru a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wataƙila mai daɗi ne, wataƙila akwai darasin da za.
akwai darasi da za mu ɗauka ciki. Da aka je Makka kafin a yi komi, kafin a fara dawafi a yi waye, sai Aisha nan kuma jinin haizan ta zo, hankali ya tashi.
Mm.
Aka ce mata nan ma ta zauna kada ta yi mai harama.
Mm. To yanzu waccan fassara za a ƙarasa mana.
Za mu koma can baya.
Eh.
Abin da nake so in kawo a can bayan shine ba a bar kowa ba, kowa ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mai cikin da za a ce tana kan gwiwa in ji Bahaushe.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wato zai iya yiwuwa alhamilul mutum mai ciki da cikin ya kai wata 9 ya je ƙarshe, koyaushe la yadri mata, la yadri ahluha mata tafja'uhum.
Mm. Ita ma ta fita. Kullun yuridu an yaqtadiya bi rasulillahi.
To dukkansu da irin wannan matar da yara da manya da maza da mata, kowanne ya fita ne ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya je yi hajji da shi.
Mm.
Tunda ai sai da aka zauna shekara 9 Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hajji ba, sai a shekara ta 10 ne yayi izini ya shelanta tun kafin lokacin aikin hajji cewa to fa bana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita aikin hajji.
Na'am. Mm. Sallallahu. Mm. Mm.
Sai duka aka fita kwai da kwarkwata kamar yadda Bahaushe yake faɗa.
Haka.
Me burin su? Kullun yuridu an yaqtadiya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kowanne burinsa shine yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya'mala mithla amalihi wa ma amila bihi min shay'in amilna bihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Allah.
Kowanne burinsa yayi aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce kai ba wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata na aiki face
Jira muke kawai yayi sai mu yi.
mun sa ido. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya taimake su su iya ganin sa har na nesa ma ya gan shi, ya fahimci halin da yake ciki, ya koye shi, tunda mutum ɗaya ne a cikin mutane dubbai.
Eh. Eh. Da yawa.
Shi ake so ku ga yadda yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa yake cewa lita'khudhu anni manasikakum, ku koyi ibadan ku na aikin hajji daga gare ni.
Allahumma salli ala Muhammad. Mm. Daga wurina.
Har ma a wani lafazin yake cewa la'alli la alqakum ba'da ami hadha.
Mm. Allah.
Alamomi suna nunawa cewa ba zan sake saduwa da ku ba bayan wannan shekara.
Allahumma salli ala Muhammad.
Don haka sahabbai suka fita gaba ɗaya suka yi ta koyi da shi tun daga miƙati har aka je wajen ɗawafi, har aka je wajen sa'ayi, aka je Arfa, aka je Mina, aka je Muzdalifa, tun daga farkon aikin hajji har ƙarshe.
Mm.
Kuma a gaba gaba idan ya gaya musu abu sai ya ce to lita'khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku.
Haka. Wato yana ta maimaita wannan kalmar, na'am.
Yana ta gaya musu wannan, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, ni ne malamin ku.
Allahu akbar.
A gabar da aka zo Arfa an yi saɓani.
Wato kafin ka zo Arfa, ka ga aikin hajji wato mutane ne da yawa.
Na'am.
Sannan Annabi sallallahu alaihi yakan tura masu uzuri su yi gaba. Wasu kuma zai iya baro su a baya saboda yawan mutane. Idan suka zo suka yi wani aiki, wasu ba sanya annabi ya ba, su dai sun ce sai sun ƙara tambayar Annabi sallallahu alaihi cewa na yi kaza fa, yaya abin nan yayi?
Sosai.
Kaga wannan duk yana nuna yadda suke koyi da Annabi sallallahu alaihi.
Koyin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bari in ƙara ni ma ƙaro wani kafin in faɗi wancan ɗin, don a fahimci cikakken koyin nasu radiyallahu anhum wa ardahum, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka fara Arfa. Eh, na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai wasu lokacin da aka fita aikin hajjin su ba a Madina suke ba, Suna ma wasu wuraren, amma tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta cewa bana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hajji, su ma daga inda suke, kaman Ali bin Abi Talib, kaman Abu Musa al-Ash'ari, su kan suna Yaman. Ya tura su sun zama kaman gwamnoninsa a yankin Yaman, ya ce innaka ta'ti qauman ahli kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi, irin su Mu'adh dan Jabal da sauransu da ya tura su wancan yankin.
Yawwa. Na'am.
To su suna wancan yankin, daga can kuma suka taho.
Na'am.
To Ali bin Abi Talib da ya zo yin harama, abin da ya ce shine Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Bai san ba irin wannan zamanin ne da zai bugo waya daga Yaman zuwa Madina ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tamattu'i zai yi ko kirani ko ifradi.
Na'am. Allah Allah, babu damar haka.
Musamman kuma abin da ya faru lokacin da ya iso ya zo Makka, su Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riga sun zo, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani umarni cewa duk wanda ya zo da wani ibada in ba tamattu'i ba, matuƙar bai jawo dabbansa da zai yi hadaya da shi daga garinsa ba, bai shigo da shi Makka ba, to ya mayar da shi abin da ake kiransa umra, ya zama dai tamattu'i. An yi wannan.
Wato da ya zo shi sai ya ce
Ali bin Abi Talib sai ya zo ya samu matarsa ta gama umra, ta yi kwalliya, ya san ko mai harama baya yin waɗannan abubuwan, sai ya kama faɗa.
baya kulle. A baka fassara mana fa me ya ce ba.
Eh,
Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi.
sosai zan fassara. Da ya kama faɗa shine da ƙarshe kuma sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu.
Tace inna abi amarani bi hadha, babana ne ya ce in warware in yi wannan din, yanzu na kammala umra na ne adona.
Yawwa.
To sai ya ce sai na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na je ina gaya masa abin da tace shi ya faɗa, sa'an ina koka masa.
To kafin ka faɗa, in ban katse ka ba, zan je hutu kaɗan sai mu dawo sai mu ƙarasa. Masu kallon mu, za mu je hutu na ɗan lokaci takaitacce, za mu dawo domin ɗora, ko kasance tare da mu.